Barkanku da kasancewa da mu, ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun karatukanmu kai tsaye duk lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Haka assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Haqiqatut Tauhid na Abu Ahmad Muhammad bin Hassan. Kamar yanda har yanzu muna cikin al-mubahas al-awwal, la ilaha illallah nafiyun wa ithbatun. To a ƙarƙashin abin da muke tattaunawa cikin wannan abubuwa tun daga cikin saniyan kenan tauhidul uluhiyya, bayan mun gama tauhidul rububiyya, to abinda malai yake bayani a kansa bayan an ci diyan da magana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa muke ta karantawa tun wancan lokaci, a inda muka tsaya inda malam yake cewa duk lokacin da ya zamto mutum yana son wani Allah a zatinsa ko kuma yana juyawa zuwa ga wani Allah akan ya taimake shi, to zai zamto bawa ga abin da yake so, kuma zai zamto bawa ga abin da yake fata, gwargwadon soyayyar da yake a gare shi da fatan da yake a gare shi. Amma idan ya zamto ba wanda yake so da zatinsa sai Allah kaɗai subhanahu wata'ala, kuma duk wani wanda yake so saɓanin Allah subhanahu wata'ala yana son shi ne saboda son Allah da yake yi, baya fatan wani abu kwata-kwata daga wani wajen Allah sai Allah subhanahu wata'ala. Idan ya aikata abin da ya aikata na dalilai ko ya faru a gare shi abin da ya faru, zai zamto shaida a gare shi cewa fa Allah subhanahu wataala shine mahaliccin wannan, kuma shine wanda ya kaddara, kuma shine wanda ya hore masa waɗannan al'amura. Dukkan abubuwan da suke cikin sammai da ƙasa, Allah shine ubangijinsu, mamallakinsu, mahaliccinsu, kuma dukkaninsu suna buƙatuwa zuwa ga Allah subhanahu wataala. To wannan yace idan wannan abin ya faru gaba ɗaya, zai zamto ya samu tamamu ubudiyatihi lillahi ta'ala bihasbi ma qasama lahu min zalika. Zai zamto ya samu cikar wannan bauta ga Allah subhanahu wataala gwargwadon abin da aka raba aka bashi a wannan ɓangare. To wannan shine daidai gabar da muka tsaya. Sai ya ce wan nasu fi haza ala darajatin mutafawitatin la yusa darafaiha illa Allah. Yace mutane a wannan ɓangare suna kan darajoji ne matsayi matsayi wanda yake ya bambanta, wanda ba a iya lissafi ɓangarorin na wannan ibada ɗin da ake magana sai Allah subhanahu wataala. Fa akmalul khalqi wa afdaluhum wa alamuhum wa aqrabuhum ila Allah wa mana wa aqwahum wa ahadahum atmamuhum ubudiyatan lillahi min hadzal wajh. Yace wanda yake mafi kammalar halitta, fa akmaluhum khuluqan, fa akmaluhumul khuluq, wanda yake mai cikar ɗabi'a, wanda ya fi su falala, wanda ya fi su ɗaukaka, wanda ya fi su kusa da Allah maɗaukin sarki, wanda ya fi su ƙarfi da shiriya, shine atmamuhum ubudiyatan lillahi min hazal wajh, wanda ya fi cika bauta ga Allah maɗaukin sarki a wannan ɓangare. Wa haza huwa haqiqatu dinil islam allazi arsala Allahu bihi rusulahu. Yace wannan shine haƙiƙanin addinin musulunci wanda Allah ya aiko annabawansa da shi, wa anzala bihi kutubahu, Ya saukar da littafinsa da shi. Wa huwa an yastaslima al-abdu lillahi la li ghairihi, shine bawa ya sallama zuwa ga Allah madaukin sarki ba waninsa ba, zuwa ga waninsa. Wal mustaslimu lahu wa li ghairihi mushrikun, wanda yake sallamawa ga wani Allah da Allah da wani Allah, to wannan mushriki ne. Wal mumtani'u anil istislami lahu mustakbirun, ya ce wanda kuma yake kin sallamawa da miƙa wuya zuwa ga Allah, to wannan mai girman kai ne. Ila an yaqula rahimahullah, har zuwa inda malam Allah ya masa rahama yake cewa wa zalika haqiqatu shahadatu Allah ilaha illallah. Wannan shine haƙiƙanin shaidawa babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah. Fa innaha tanfi anil kalbi uluhiyyati ma siwal haqq, domin tana korewa ita wannan la ilaha illallah daga cikin zuciya uluhiyyata ma siwal haqqi, wata uluhiyya wacce take ba ta gaskiya ba, halitta da tabbatar da wannan halittu ga Allah subhanahu wataala. Duk wata uluhiyya za ta tabbata ga Allah subhanahu wataala, halittu da kuma iko ga akan wannan halittun. Za a kore duk wata bauta ga wani Allah. Wa tathbutu fi qalbihi uluhiyyatul haqq, za ta tabbatar a cikin zuciyarsa ita la ilaha illallah uluhiyya ta gaskiya. Fa yakunu nafiyan ila ma'ana fa yakunu nafiyan uluhiyyata kulli shay'in min al makhluqat, ko kuma fa yakunu nafiyan ilahiyata kulli shay'in min al makhluqat, sai ta kore dukkanin wata bauta ga dukkan wani abu wanda yake abin halitta, ta tabbatar da wannan ga Allah subhanahu wataala. Shine musbitan li ilahiyyati li rabbil alamin, musbitan li ilahiyyati rabbil alamina wa rabbil ardi was samawat. Sai ta tabbatar da wannan uluhiyya kadaitaka ta ubangijin duniya baki ɗaya, ubangijin ƙasa da sama gaba ɗaya sammai, a tabbatar da ita ga Allah shi kadai. Wa zalika yatadammanu ijtima'ul qalbi ala Allah, ya ce wannan yana kunsar yanda zuciya ta ƙunshi ya zamto yatadammanu ijtima'ul qalbi ma Allah, yanda zuciya ta ƙunshi take tare da Allah madaukin sarki. Wa ala mufawati ko mufaraqati ma siwahu, da kuma rabuwa da wanda yake sabanin shi Allah subhanahu ta'ala. Zuciya tana tare da Allah, ta rabu da wanda yake sabanin Allah. Fa yakunu mufarriqan fi amalihi wa qasdihi, fi shahadatihi wa iradatihi wa ma'rifatihi wa mahabbatihi bainal khaliqi wal makhluqi. Sai ya kasance ya raba a cikin aikinsa da abin da ya nufata da duk abin da yake shaidarsa da abin da ya nufata a cikin saninsa da soyayyarsa, ya raba wannan tsakanin alkhaliki wal makhluq, mahalicci da abin halitta. Bihaisu yakunu aliman billahi ta'ala zakiran lahu arifan bihi, ta yanda zai kasance masani ne ga Allah maɗaukin sarki, kuma yana tune, yana sane da Allah, yana tuna Allah maɗaukin sarki, kuma arifan bihi, masani ne ga shi Allah ɗin maɗaukin sarki. Wa huwa ma'a zalika alimun bima ina fihi. Sannan sai ya ce tare da haka kuma a alimun bimamayatihi li khaliqihi ko li khaliqihi wa infiradihi anhum. Sannan zai san abin da yake kaɗaitarsa ga mulki da kuma yanda ya saba ga halittunsa shi Allah subhanahu wataala, da kaɗaitarsa a cikin wannan bauta. Wa tauhiduhu dunahum, da kaɗaita shi sabanin waɗancan halittun gaba ɗaya. Wa yakunu muhibban lillahi mu'azziman lahu abidan lahu, Sai ya kasance yana soyayya ga Allah madaukakin sarki, yana girmamawa a gare shi, yana bauta a gare shi. Rajiyan lahu, yana fata daga gare shi. Khaifan minhu, yana jin tsoronsa. Sai ya ce mawaliyan fihi, mu'adiyan fihi, yana soyayya saboda Allah. Duk wani abu da zai so yana so ne saboda Allah, yana adawa, yana kiyayya saboda Allah. Musta'inan bihi, yana neman taimakonsa shi Allah subhanahu wataala. Mutawakkilan alai, yana dogaro a gare shi. Mumtani'an an ibadatu gairi, yana hanuwa daga bautar waninsa. Wa tawakkulu alaihi wal isti'anatu bihi, da dogaro a gare shi da kuma neman taimakonsa. Wal khawfi, shine wat tawakkuli alaihi wal isti'anati bihi, wal khawfi minhu, da jin tsoro daga gare shi, wa raja'i lahu, da fata a gare shi, wal muwalati fihi, da soyayya a cikin soyayya Allah madaukakin sarki. Duk wanda zai zo zai so zai biyo bayan soyayya Allah ne da ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wal mu'adati fihi, da kuma kiyayya saboda Allah. Wa ta'ati li amrihi, da kuma biyayya ga umarninsa. Wa amsali zalika mimma huwa min khasa'is ilahiyyati Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya ce da makamantan waɗannan dai daga cikin abubuwan da suka keɓanci uluhiyya ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wa iqraruhu bil uluhiyyati, ko wa iqraruhu bi uluhiyyati Allah ta'ala duna ma siwahu yatadammanu iqraruhu bi rububiyyatihi. Yace kadaita shi Allah madaukin sarki da uluhiyya, kadaita wannan uluhiyya ta Allah sabanin waninsa, wannan yana kunsar yanda ya tabbatar da rububiyya tasa shi Allah madaukin sarki. Wa huwa annahu rabbu kulli shay'in wa malikuhu wa khaliquhu wa mudabbiruhu, fa hina idhin yakunu muwahhidan lillah. Sai ya ce to shi Allah madaukin sarki shine ubangijin komai, mamallakin komai, mahaliccin komai, mai tsatsara dukkanin al'amura gaba ɗaya. To a wannan lokaci sai ya zama to muwahhidan lillah, mai kadaita Allah subhanahu wataala, musamman a ɓangaren abin da ya shafi wannan bauta gaba ɗaya. Sannan sai ce summa yuj'alu haza kullahu fi mawdu'in akhar min nafsi risalatil qayyima at-tayyiba. Sai ce sannan sai a tattara wannan al'amari baki ɗayansa a cikin wani mawdu'i na daban a cikin wannan risala, wannan saƙon wanda yake cikakken saƙo, sai ya zamto wajma'uddini aslani, abubuwan da suka tattara addini guda biyu asali ne guda biyu. To wanda shi ne maganar da ya faɗa cikin Majmu'ul Fatawa. To amma ƙarashin maganar da ya faɗa sai ya ce wajma'uddin aslan, abubuwan da suka tattara addini asali ne guda biyu. Na farko, an na abudallah, Allah na abuda illallah, kada mu bauta wa kowa sai Allah. Wala na abudahu illa bima shuri'a, ba za mu bauta masa ba sai da abin da aka shar'anta, ko kuma wala na abudahu illa bima shara'a, ba za mu bauta masa ba sai da abin da ya shar'anta. La na abudahu bil bid'i, ba za mu bauta masa da bid'o'i ba. Kama qala ta'ala, faman kana yarju liqa'a rabbi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbi ahada. Allah ya ce wanda ya kasance yana fatan haɗuwa da ubangijinsa lafiya, to ya aikata aiki wanda yake na ƙwarai, aiki nagari, aiki mai kyau, shine wanda ya cika abin da ake buƙata, ikhlasi da kuma koyi biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aikin da kai saboda Allah sannan kuma ya dace da koyewar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan shine amalan salih. Wala yushrik bi ibadati rabbi ahada, kada ya shirka da bautar ubangijinsa da wani, kada ya hada wani Allah a cikin bautar Allah. Wa zalika tahqiqu shahadataini, ya ce wannan shine tabbatar da wannan shahadatain ɗin guda biyu, shahadatu Allah ila illallah wa shahadatu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, da kuma shaidawa hakika annabi Muhammadu manzon Allah ne. Fa fil ula Allah na abu da illa iyahu, Ta farko shine kada mu bauta wa kowa sai shi. Wa fi thaniya, a cikin ta biyu kuma, anna Muhammadan huwa rasuluhu almuballighu anhu. Haƙiƙa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzansa ne mai isarwa da saƙon Allah, mai isarwa daga Allah madaukin sarki, saƙo ne na Allah yake isarwa. Fa alaina an nusaddiqahu, ko fa alaina an nusaddiqa khabarahu wa nudi'a amru. Shine fa alaina an nusaddiqa khabaruhu, abin da yake kanmu mu gasgata labarinsa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa nudi'a amruhu, sannan kuma umarninsa mi masa biyayya. Thumma yaqulu, sannan sai ya ce wa zalika huwa dinul islam, wannan shine addinin musulunci allazi ba'atha Allahu bihi al-awwalina wal akhirin, wanda Allah ya aiko mutanen farko da na ƙarshe da shi, minar rusuli, na daga annabawa. Wa huwa dinul ladzi la yaqbalu Allahu min ahadin dinan illa iyyahu, shine addinin da Allah baya karɓa daga wajen wani daga cikin halittu wani addini sabaninsa. To shine wa huwa allazi la yaqbalu Allahu min ahadin dinan illa iyyahu, wa huwa haqiqatul ibadati li rabbil alamin, kuma shine haƙiƙanin bauta ga Allah ubangijin talikai gaba ɗaya, ubangijin duniya. Intaha. Wannan shine maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa a wannan ɓangare. To kamar yadda ya faɗa dai a wannan ɓangarori a dunkule shine a tabbatar da bauta ga Allah shi kaɗai, a kore dukkan wata bauta ga wani Allah subhanahu wataala. Sannan na biyu, hakika Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzansa ne mai isar da saƙon Allah, abin da yake kanmu mu gazgata labarin da ya ba mu kuma mu masa biyayya a cikin umarninsa. Wannan shine maganarsa. Malam ya ci gaba da cewa wa min kilali hadha al-ard as-sari' yatadammanu lana ana tauhid ar-rububiyya wahdahu la yakfi li tahqiqi at-tauhid alladhi yunji sahibahu fi dunya wal akhirah. Yace a wannan ɓangaren abu da aka bujuro wanda yake a gaggauce yana kunsa a gare mu, zai mana bayani ko yattadhihu lana, shine wa min kilali hadha al-ard as-sari yattadhihu lana anna tauhid ar-rububiyya wahdahu la yakfi. A wannan abubuwa da aka bujuro maka a gaggauci ba tare da an tsaya an maka bayani cikakke ba, an dan haska maka ne, to ya ce zai bayyana a gare mu haƙiƙa tauhidi na rububiyya shi kadai baya iya isarwa bi tahqiqi tauhidi, wajen tabbatar da tauhidi allazi yunji sahibahu fid dunya wal akhirah, wanda zai tseratar da ma'abocinsa a duniya da lahira. Ba za ka takaita iya rububiyya ba, tauhidin halitta kamar yadda kafirai su ma sun tabbatar da wannan. Idan aka tambaye su waye halicci sama da ƙasa, sannan ya saukar da ruwa daga sama da sauransu, yake azurtawa, yake kashewa, yake raya, duk za su ce Allah ne. Wannan shine tauhidin rububiyya. Yace to wannan tauhidi na rububiyya shi kadai ba zai wadatar ba wajen tabbatar da tauhidi wanda zai tseratar da ma'abocinsa a duniya da lahira. Saboda me? Fa innal mushrikina kanu yuqiruna bizalik, domin mushrikai sun kasance su ma suna tabbatar da hakan. Bal wa kanu yukhlisuna lillahi du'a fi waqti shidda. Yace kai bar ma dai sun kasance suna tsarkake addu'a ga Allah madaukin sarki a halin tsanani. In suka shiga tsanani sai su koma ga Allah su roki Allah. Kama qala Allah ta'ala fa iza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu dina walamma najahum ila al-barri idza hum yushrikun. Idan suka hau abin da yake wannan jiragen ruwa, wannan jirgin ruwan, sai su roki Allah suna masu tsarkake addini a gare shi da wannan addu'a din, akan Allah ka fitar da mu lafiya, Allah ka tseratar da mu, Allah mun tuba. Falamma najahum ila al-bari idza hum yushrikun. Lokacin da ya tseratar da su zuwa tudun ƙasa, sai ka gansu sun koma suna yin shirka. Sai ce fa iza arabta zalika, idan ka san hakan, fa alam, ka sani to rahimanillahu wa iyyaka, Allah ya mun rahama ni da kai, annahu la budda ma'a zalika ay ma'a al iqrari bi tauhid rububiyya. Yace to saboda haka babu makawa a tare da haka, Ay ma'al iqrari bi tauhid rububiyya, ya ce tare da wannan tabbatar da tauhidi na rububiyya min tauhidul uluhiyya, dole a samu tabbatar da tauhidi na uluhiyya shi ma, a haɗa su guda biyu ba a raba su. Wa huwa sarful ibadati bi suwariha az-zahira wal batina wa bi rukuniha ko wa bi rukunaiha al-azimaini min kamalil zulli wa kamalil hubbi lillahi azza wa jalla wahdahu. Yace saboda haka idan aka tabbatar da tauhidi na rububiyya da tauhidi na uluhiyya aka haɗa su, to shine sarrafa dukkan wata ibada da aikata dukkan wata ibada da surorinta na zahiri da na baɗini da ɓangarorin nan nata guda biyu masu girma, shine kamalar ƙasƙantuwa, ma'ana kamalar ƙasƙantar da kai da kuma cikar soyayya ga Allah subhanahu wataala shi kaɗai. To wannan shine ɓangarorin wannan bauta guda biyu masu girma. Ka ƙasƙantar da kanka matuƙa, ka sallama matuƙa zuwa ga Allah subhanahu wataala, sannan ka yi soyayya, cikakkiyar soyayya ga Allah shi kaɗai. Sawa'un kanat hazihi al-ibada qalbiyya manatu hal kalf, ya ce shin wannan ibada ɗin ta kasance ibada ce ta zuciya wanda bugiranta ɓangaranta shine daga zuciya take fita ko ake aikata wannan ibada ɗin, kamar shine waccan soyayya ɗin da tsoro da tawakkali, kaga duk ibadu ne na zuciya kuma ibada ne. To sai ya ce shin wannan ibada ɗin ta kasance ibada ce ta zuciya, ɓangaren ibada shine a zuciya, aw ibadatun qawliyya ta ta'allaqu bil lisan, ko kuma ibada ce wacce ake faɗa ta shafi ɓangaren harshe da harshe ake furtawa, kamar istighfari, wannan tasbihi, subhanallah, hailala, Allahu akbar, Allahu akbar, sauransu. Kaga ibada ce kauliya wacce ake furta. Nabi kenan. Au ibadatun amaliyatun ta ta'allaqu bil jawarih, ya ce ko kuma ibada ce wacce take a aikace, wacce ta shafi da gabbai ake yi, kamar misali shine kace sallah ko wani, kamar misali aikin hajji da sauransu. Kaga ibada ne wanda ake yi da jiki, dole sai an motsa jiki an aikata. Na uku kenan. Na huɗu, au ibadatu maliya ta ta'allaqu bil amwal, ko kuma ibada ce ta dukiya ta shafi ɓangaren dukiyoyi, da dukiya za a yi ibada. A fitar da sadaka wacce take ta wajibi, zakka kenan, sannan a fitar da ta nafila wacce ba ta wajibi ba. Kaga duk wannan ibadu ne. To sai ya ce waɗannan abubuwa gaba ɗaya dan ka tabbatar da tauhidi na rububiyya ba za su isa ba, ba zai isa ba. Dole sai ka tabbatar da tauhidi na uluhiyya da na rububiyya ɗin. Tauhidul uluhiyya shine kaɗaita Allah da dukkan wasu ibadu, kamar wannan ibadun da aka faɗa, wanda ake yi da baki, ko wanda ake yi a zuciya, ko wanda ake yi a aikace, ko wanda ake yi da dukiya. To ka taƙaita su, ka gabatar da su ga Allah shi kaɗai. Baya da ka yarda da cewa Allah shine mahalicci, mai rayawa, mai kashewa, mai azurtawa, mai talautawa, to sai ka tabbatar da ibada kuma a gare shi shi kaɗai. To shine wannan abin da yake magana a nan. Yace wa bil jumlati fa tauhidul uluhiyya huwa taqiqu ma'ana la ilaha illallah. Yace a jumlace, a tattara abin da za a baka a nan shine tauhidi na uluhiyya shine yake tabbatar da ma'anar la ilaha illallah. Ai la ilaha, babu abun bauta da gaskiya da cancanta illallahu wahdahu, sai Allah shi kaɗai. Ma qayyidat bihi min shuruɗin thiqal, tare da abin da aka ƙayyade daga cikin sharaɗai wanda suke masu nauyi. To dole a tabbatar da waɗannan ƙa'idoji, abin da aka ƙayyade wanda za a tabbatar da wannan tauhidi na uluhiyya. Min al-ilmi wal yaqini wal qabuli wal inqiyadi was sidqi wal ikhlasi wal mahabbati. Daga cikin sharaɗan da aka ƙayyade tauhidi na uluhiyya shine na daga ilimi. Kai ilimi, ka san, kai ilimi akan wannan kalma din, a ilmance me take nufi, ka san ma'anarta, da kuma yaƙini, ka sakankanci da ma'anar da take ta ƙunsa, Sannan wal qabul, ka karɓa har zuciyarka, ba iya harshe ba kawai. Ka karɓa da ka furta da baki, ka kudirce hakan a zuciyarka, ka yarda da hakan a zuciyarka. Wal inqiyadi, da kuma sallamawa ta gaba ɗaya. Wasidiki, da gaskiya a cikin wannan ma'anar kalma ɗin, da gaskiya ka karɓe ta, ba da ƙarya ko munafunci ba. Wal ikhlasi, da ikhlasi shine tsarkake bauta zuwa ga Allah, kai saboda Allah. Wal mahabbati, da kuma soyayya ga Allah. To wannan su ne sharaɗan da ake ƙayyade tauhidi na uluhiyya a ɓangaren wannan tauhidi ɗin. Dole ka tabbatar da waɗancan abubuwa: ilimi, yaƙini, karɓa, sallamawa, gaskiya, ikilasi, soyayya. Dole a tabbatar da su. Wa haza huwa ma sanwadihuhu bitafsil bi mashi'ati Allah ta'ala. Malam ya ce wannan shine abin da za mu bayanin sa filla filla, za mu fitar da shi idan Allah ya so. Fa huwa sulbu mawdu'una wa asasu bahasuna, wallahu almusta'an. Yace kuma wannan shine abin da yake asalin maudu'in mu da kuma shine ginshikin binciken da muka yi a wannan littafi mai albarka. Allah shine abin neman taimako, muna neman taimako a gare shi. To wannan an maka bayani akan tauhidi na uluhiyya. Mun fara da na rububiyya, ya kamata a ƙara fahimta. Tauhidin rububiyya shine tauhidin da kowa ya yarda da shi, musulmai da kafirai galibi sun yarda da shi. Shine ka yarda da cewa Allah shine mahaliccin sammai da ƙasa, shi yake azurtawa, yake ba da arziki, shi yake kashewa, shi yake rayawa, shi yake komai da ka gani na halittun nan suna ƙarƙashin ikonsa. Ko kafirai aka tambaya sun tabbatar da wannan, sun yarda da wannan. To shine tauhidi na rububiyya. Tauhidul uluhiyya shi kuma shine tauhidul ikhlas ma ake ce masa. Tauhidi na ikhlasi shine bauta, ana aka saba da kafirai, su sun iya yarda da shi akan cewa dukkan wata bauta da nau'o'inta gaba ɗaya da surorinta a tabbatar da ita ga Allah shi kaɗai. Idan addu'a ce a roƙi Allah kaɗai, idan tawakkali ne a dogara ga Allah shi kaɗai, idan neman taimako ne a nemi taimako a wajen Allah shi kaɗai, da dukkanin nau'o'in ibada a tabbatar da su ga Allah. Sai suka ce ba zai yi ba, su an saba da su, ba za su yi ba. A ja'ala al-alihata ilahan wahida inna haza la shay'un ujaf. Suka ce shin yanzu zaka sanya alloli su zamto Allah guda ɗaya? Wannan al'amari ne mai ban mamaki. Sai dai a zo a yi lakum wannan, a ce ka bauta wa allolinmu yau kamar yadda suka nema daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu kuma gobe mu bauta wa naka. Sai aka ce da ƙarshe, qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'budu wala antum abiduna ma a'budu. Ka ce ya ku kafirai, ba zan bauta abin da kuke bauta ba, kuma ba za ku bauta ba abin da nake bauta ba. Lakum dinukum waliyadi. Addinin ku yana gare ku, haka ni ma addini na yana gare ni, kowa ya riƙe addinin sa. Wannan shine tauhidi na uluhiyya, tauhidul uluhiyya, kadai ta bauta ga Allah shi kadai, domin shi ya cancanci wannan bauta din, waninsa bai cancanta ba. Domin wal kafiruna humuz zalimuna, kafirai su ne azzalimai, ta yanda suka sanya wannan bauta ga wani Allah alhali kuma bai cancance ta ba. Nau'i na ƙarshe daga cikin nau'in tauhidi shine thalithan tauhidul asma wa sifat, tauhidi na sunaye da sifofi. Shine in aka ce sunaye, a tabbatar da sunayen Allah wanda suka tabbata a Qur'ani ko sunna da sifofinsa. Allah an ce Allah yana da sifa kaza, yana da sifa kaza, yana da sifa kaza, ka tabbatar da wannan, kada ka juyar da ma'anarta. Yanda ta zo ka faɗa, ko da ba lallai ka gano haƙiƙanin yanda take ba. An ce Allah yana da hannu, to ka tabbatar yana da hannu, amma baka san ya hannun yake ba. Allah ya ce yana da hannu, to mun imani, mun yadda, amma ba irin naka ba, irin na ba, ba mu sanya yake ba, wallahu a'lam. To shine ka tabbatar da sifa ga Allah da sunayensa. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa zarul ladzina yulhiduna fi asma'i. Allah yana da sunaye wanda suke mafiya kyau. Duk wani suna mai kyau zai biyo sunan Allah ne. Al-husna aka ce, fad'uhu biha, ku roke shi da su.
In kuna da buƙata ku ɗauki sunan Allah ku roƙe shi da shi. Ya Rahman, ya Gafuru, ka roƙe shi Allah kai mu rahama dan sunanka Ar-Rahmanu ko ya Gafuru, Al-Gafuru kenan. Sai ka daidai buƙatarka, daidai sunan da zaka ɗauka ka roƙi Allah da shi. To a tabbatar da sunayen Allah da suka zo a Ƙur'ani da kuma hadisi. Bai halatta mutum ya kirawo Allah da wani suna wanda ba Allah ya kira kansa da shi ba, ko annabinsa ya kira shi da shi, dukkan wannan suna baya halatta a kira Allah da shi. To wannan shi ma fa tauhidi ne. Tauhidi ne, yana daga cikin imani. Taƙaita akan sunayen Allah da kiransa da su wanda suka zo a Ƙur'ani. Idan ka bi Ƙur'ani gaba ɗaya zaka same su a cikin wannan ayoyin Alƙur'ani. Kamar misali inda Allah yake cewa huwallahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa arrahmanur rahim. Wallahu allazi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Huwallahu al-khaliqul bari'ul musawwir lahul asmaul husna. Kaga lahul asmaul husna. Kaga nan sunaye nawa aka baka a iya nan. To haka zaka bubbincika cikin ayoyin Alqur'ani sai ka fito da su ka roke shi da su. Sannan a cikin hadisai ya tabbata Annabi alaihi salatu wasalam ya kirawo Allah subhanahu wataala da sunayensa, ya roke shi da sunayensa cikin wasu addu'o'i da yawa an kawo daga cikin da suke tabbatar da sunayen Allah subhanahu wataala. Aka ce a hadisi Allah yana da sunaye 99, 100 ne ba ɗaya, wanda ya kiyaye su, ya haddace su, ya yi aiki da su, ya roki Allah da su, ya yi aiki da koma abin da suke ciki gaba ɗaya, to zai shiga aljanna. Abin da ake nufi wai sunayen Allah 99, kamar yadda malamai suka faɗa, ba wai iya su kenan ba. A'a, wasu daga ciki wanda aka sanar da bayi guda 99 ne, amma sunayen Allah suna da yawa, ba za su irgu ba, ba su da adadi. Adadin da aka sanar da wanda suke musamman aka sanar da bayi shine 99. Domin Annabi ma da kansa yana cewa as'aluka bi kulli ismin huwa sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw allamtahu ahadan min khalqika. To karewa ke. Annabi yake cewa san ina roƙonka da dukkanin wani suna da ka ambaci kanka da shi, na san shi ko ban san shi ba, ko ka saukar da shi a cikin littafinka, ko ka sanar da ɗaya daga cikin bayanka ma shi kaɗai ka sanar da wannan sunan ya kira ka da shi. To kaga a nan sai ya tabbata mana ashe ba wai iya sunayen Allah 99 ba ne. Kuskuren fahimta ne a ce Allah yana da sunaye 99 kawai, an takaita, an faɗi wasu daga ciki ne, amma sunayen Allah, Allah kaɗai ya san adadinsu. Akwai wanda suke asma'ullahi amana, ismullahi al'azam, manya-manyan sunayen Allah wanda aka roƙe shi da su zai amsa. To a nan su ne tauhidi na al'asma wa sifat. Dole mu fahimci cewa sunayen Allah ba za ka kirawo Allah da wani suna wanda ka ga ya dace ba saboda kyansa, komai kyansa, in dai ba Allah ne ya kira kansa da shi ba ko annabinsa ya kira shi da shi, ba za ka jingina wa Allah ba. Sannan dukkan wata sifa, duk kyawunta, duk tsarkinta, nan ma ba za ka jingina wa Allah ba, matuƙar ba Allah ne ya sifanta kansa da wannan sifa ɗin ba ko annabinsa ya sifanta shi da shi. Saboda ɓangaren tauhidi dole ka cika waɗannan ɓangarori guda uku: rububiyya, uluhiyya, asma wa sifat. Shine tauhidin ka ya cika. To a kaga a nan shine ginshikin ma da ake magana a fahimta ma kafin a shiga cikin littafin gaba ɗaya. Nau'o'in tauhidin a fahimce su. Wa huwa ifradullahi ta'ala bi asma'ihi wa sifatihi bi haythu yu'minu al-abdu bima athbata Allahu li nafsihi fi kitabihi aw athbatahu lahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam min al-asma'i wa sifat ala al-wajhi allazi arada Allahu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam wa ala al-wajhi al-la'iq bihi min ghairi isbati masilin lahu, li'anna isbata al-masila lillahi ta'ala shirkun bihi. Yace abin da ake nufi da tauhidul asma wa sifat shine kadaita Allah tabaraka ta'ala da sunayensa da sifofinsa, ta yanda bawa zai yi imani da abin da Allah ya tabbatar wa kansa a matsayin suna a cikin littafinsa, ko kuma annabinsa ya tabbatar a gare shi na daga sunaye da sifofi akan fuskar da Allah yake so, Da manzansa akan fuskar da Allah yake nufi a kirawo shi da wannan suna ɗin da manzansa sallallahu alaihi wasallam, sannan akan fuskar da ya dace da Allah madaukakin sarki, alal la'iqi bi min ghairi isbati mathilin lahu, ba tare da an tabbatar da wani wanda ya kamanceceniya da shi ba. Dan an ce Allah yana ji ko yana gani, to jin fa ya bambanta da na halittu. Ba abin da ya kwata kama da Allah, laisa kamisli shi. Ko menene da aka ce Allah yana da shi, to fa ba irin na halittunsa ba. Li'anna isbatal masila lillahi ta'ala shirkun bihi, domin tabbatar da wanda ya kama da Allah wannan shirka ne a gare shi, shi Allah subhanahu ta'ala. To wannan shine abin da ake kamar yadda ya zo a cikin Majmu'ul Thamin. Wa tauhidul asma wa sifat babun azimun min abwabit tauhidi. Yace tauhidi na asma wa sifat babi ne mai girma daga cikin babubbuka na tauhidi. Wa huwa min ashrafil ulumi alal itlaq. Yace wannan yana daga cikin mafi girman ilimin muka gaba ɗaya. Wali mala, saboda meto wa huwa ilmun yata'allamu ko yata'allaqu bi zatillahi jalla wa ala. Abin da yasa aka ce ilimin asma wa sifat ya fi kowanne girma, saboda ilimi ne da ya shafi zatin Allah. Zatin Allah ba wasa ba ne. Zatin Allah wa huwa, sai ya ce wa ma'rifatu asma'ihi alhusna wa sifatihi alula, da kuma sanin sunayensa mafiya kyau da sifofinsa madaukaka, ma'rifatan tudhidu ash-shirk wa ta'til. Yace sani wanda zai zamto ya kore shirka da ta'tili, ƙetare iyaka da suke. Masu ta'tili shine wanda suke kore sifofin Allah subhanahu wataala. In an ce yana kyauta ko kuma yana da hannu, sai su ce ba hannu ba, kyauta ake nufi. Yana kaza, ba kaza ake nufi. Ko da antum a'lamu amillah, ka ce da su ku ne mafi sani ko Allah? Kun fa Allah sani ne da za ku kore masa? Qul antum a'lamu amillah. To kaga sai ya ce ya zamto an tabbatar da sunaye mafiya kyau da sifofi maɗaukaka, sani wanda yake zai kore shirka da ta'adili, wa tashbihi wa tamthili wal bida'i wat ta'wili, wanda zai kore kamanceceniya, a yi tashbihi, a kwatanta da misaltawa, da bid'o'i da tawili. Ai tawilin suna kaza kaza yake nufi, suna kaza kaza yake nufi, babu tawili, babu ta'dili, babu tamsili. Wa subhanallahi alazimul jalil, ya ce tsarki ya tabbata ga Allah mai girma maɗaukaki. Kam zallat fi hazal maqam aqdam, ya ce nawa ne a wannan ɓangare diga-digai suka zille. Wa kam dallat fi hazal babi afhamun, ya ce nawa ne fahimtar wasu mutane da yawa suka bata a wannan ɓangare dalilin wannan tauhidi, kamar yadda ake kawo wasu mutane tauhidi duka wanda suke sun saba wa sunna, sun saba alqur'ani, daga nan sai a batar da su, a kawo musu, a kawo maturidiya da sauransu, mu'tazila, asha'ira, duk ga su nan wanda ake suke kawo tauhidi wanda yayi hannun riga da wanda yake a cikin alqur'ani da sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam. To ga kadariya, ga sunan dai waɗannan wani abubuwa da ake wani mutane wanda suka rarraba ƙungiyoyinsu, musamman a ɓangaren tauhidi, suna da mabambantan ra'ayyuka, wanda kuma ra'ayi ne wanda yake batil, ra'ayi ne gaba ɗaya wanda yake ba daidai ba. Wa kam kafarat fi hadha ilmi aqlamu, ya ce nawa ne suka kafurta akan wannan ilimi da yawa daga cikin wasu mutanen. Wa nas'alullaha al-karima an yarzuqana wa iyyakum al-fahma wal istislam. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya azurta mu mu da ku gaba ɗaya fahimta da sallamawa gaba ɗaya da miƙa wuya zuwa ga Allah. Yace walastu huna bisadadil hadith an hadha al-ism al-azim bi lugatil basit ko bi lugatil basdi wal ishab, falihaza mawdu'uhu min kutubil aqidati la li'a'immatina al-kiram, lakinni sawhawilu an ada'a bayna yadayka ayyuha al-akhi al-habib ba'd al-qawaid al-wadihat li fahmi hadha al-mabhas al-ham min al-asma'i was sifat.
Malam yake cewa walastu huna bisadadil hadisi an hadha al-ism al-azimi bi lugatil busdi. Yace a nan ba wai ina so in tsawaita bayani akan wannan ɓangare mai girma ba ne ta hanyar tsawaita bayani da zance wal ishab gaba ɗaya. Bali haza, saboda haka mawdu'uhu min kutubil aqidati li a'immatina al-kiram. Yace mawdu'in sa yana cikin littafai na aqida ga jagororinmu wanda suke masu girma da an yi wannan bayani. Lakin ni sa'uhawilu an ada'a baina yadayka ayyuha al-akhi al-habib ba'd al-qawaidi al-wadihat. Yace to sai dai zan yi ƙoƙari in sanya a gare ka, a gabanka ya kai dan uwa masoyi, wasu daga cikin ka'idoji wanda suke a fili li fahmi hazal mabhas al-ham, domin ka fahimci wannan bincike wanda yake muhimmi min al-asma'i wa sifat, na daga cikin sunayen Allah da sifofinsa. To sai ce kafin ma a shiga wannan mabahas na sunayen Allah da sifofinsa, to zai baka wasu ka'idoji da zaka riƙe wanda za su taimaka maka wajen fahimtar wannan ɓangare. Ya kawo wajen ka'idoji guda bakwai a wannan ɓangare wanda zai baka kai riko da su insha Allah kuma ka fahimci wannan ɓangare. Za mu takaita, za mu ji ka'idojin a lokaci na gaba insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada baki ɗaya, wanda muka kuskure Allah ka yafe mana, ka datar da mu, ka gyara halayen mu, ka shirye mu. Wanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama, ka sa aljanna makomarsu. Mutuwa an ta mu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomarmu ya zama to aljanna baki ɗaya. Marasa lafiya gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka sauƙaƙa musu, Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka yaye musu kuncin rayuwa, tsadar rayuwa, talauci da musiba da rashin tsaro. Allah ka yaye mana, Allah ka kare mu, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka mana ɗauki. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.